Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma, sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai
بأبي وأمي أنت يا خير الورى، صلى عليك الله ما بدر سرى، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan lokaci wanda muke karatu littafin Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda wannan shine darasinmu na 67 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun yi karatu akan ko a cikin hadisi na 27 cikin wannan littafi mai albarka, hadisin da ya zo a ruwaya Abi Huraira radiyallahu an, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam badaɗinsa ya yi masa wasiya da abubuwa guda uku: azubta kwana uku a cikin kowanne wata a cikin wannan kwanakin watan, yana daga cikin abin da ya masa wasiya da shi. Sannan da rakawo'i guda biyu na walaha, wanda mun ji wannan bayani da yadda ake gabatar da su. Na ukun kuma shine da cewa na yi wuturi kafin na kwanta bacci. Hadisin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kansa wajen ingancinsa. Insha Allah a yau za mu shiga hadisi na alhadisu thamin wal 20, hadisi na 28 a cikin wannan littafi mai albarka. An Abi Huraira radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa galabahu, fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil gudwati war rawhati wa shay'in min ad-duljati. Muttafaqun alayh. Wa fi lafazin: wal qasadul qasada tablughu. A wani hadisi, hadisi na 28, daga Aba Huraira radiyallahu an, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna dina yusrun, hakika addini mai sauƙi ne. Dukkan al'amura na addini zaka same su da sauƙi, babu kunci, babu takura, babu tsanantawa a cikin addinin Musulunci. Walan yushadda dina ahadun illa galabahu, babu wani wanda zai tsananta cikin addini face ya rinjaye shi. Za mu ji abin da ake nufi da wannan, cewa tsanantawa a cikin addini da wuce iyaka da ƙetare iyaka shine tsanantawa cikin wannan addinin. To ba wanda zai ɗauki wannan tafarki face wannan addinin ya rinjaye shi. Fasaddidu, ma'ana ku daidaita a cikin abin da ya shafi addinin ku, ya zama to kuna tsaka-tsaki, kada ku ƙetare iyaka, kada ku gaza iyaka. Wa ƙaribu, ku kusanto. Wa abshiru, ku yi bishara. Wasta'inu bil gudwati war rauhati, ku nemi taimako da sassafe da kuma maraici. Shine ku nemi taimakon Allah wajen bautarsa da kuma taimako akan al'amuran da za ku aikata na rayuwarku. To shine wasta'inu bil ma'ana bil gudwati, ku nemi taimako da safiya, wa rauhati, da maraice, yammaci kenan. Wa shay'in min ad-duljati, da wani abu na daga dare, shine dulja. Shay'un min ad-duljati, wani yanki na daga cikin abin da ya shafi dare. Kaga dai an haɗa lokuta ɗin nan guda biyu, Da safiya da rana da dare. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi lafazin, a cikin wani lafazi sai aka ce wal qasadul qasada tablugu, ma'ana ku yi abin da yake a sannu sannu za ku isa zuwa ga abin da kuke so ku isa zuwa gare shi. Ku bi rayuwa a sannu sannu, wal qasadul qasada tablugu, ma'ana ku bi a hankali, kada ku tsananta, kada ku ɗora kanku abin da ba za ku iya ba. Insha Allah idan ka bi abu a hankali za ka isa zuwa ga abin da kake so ka ci masa. أورد المصنف رحمه الله هذا الحديث الجامع في بيان يسر الشريعة وأن دين الله دين يسر وسهولة وليس دين عنة وحرج ومشقة، بل هو دين يسر في عقائده وعباداته وأحكامه، فهو يسر كله، عقائده أصح العقائد وأنقاها وأزكاها وأطيبها، وعباداته أتم العبادات، معنى وعباداته أتم العبادات وأكملها وأقومها، وأخلاقه أجمل الأخلاق وأطيبها، فهو دين ميسر ليس فيه عنة، وإنما يسره وإنما يسره رب العالمين ورفع عن أتباعه الحرج. Malaki cewa al-musannif wanda ya wallafa wannan littafi ya kawo wannan hadisi aljami' wanda yake ya tattara al'amura, ya tattara abubuwa da yawa cikin bayanin sauƙin shari'a ta musulunci, wanda haƙiƙa addinin musulunci addini ne wanda yake na sauƙi da sauƙaƙawa, babu abin da yake na ƙuntatawa da tsanani a cikin wannan addini. Sai dai cewa addinin musulunci addini ne na sauƙi fi aqaidihi wa ibadatihi wa ahkamihi, a cikin abin da ya shafi aqidunsa da ibadunsa da hukunce-hukuncensa. Kuma addini shi wannan addini baki ɗayansa aƙidunsa su ne mafi ingancin aƙidu, kuma shi ne wa'anƙaha su ne mafi tsafta daga cikin dukkanin aƙidu da ake aikatawa. Sannan wa azkaha su ne mafi tsarki, wa atyabuha su ne kuma mafi tsarkaka daga cikin wannan aƙidu wanda suke na kuma bayan addinin musulunci. Ibadunsa na musulunci kenan su ne mafi cikar ibadu, kuma su ne kamalar wannan ibadun, kuma su ne mafi miƙewar ibadu wanda suke akan hanya ta daidai. Ɗabi'unsa na musulunci da suke a cikin addinin musulunci su ne mafi kyawun ɗabi'u, kuma su ne mafi tsarkin ɗabi'u. Shi ne addini wanda yake mai sauƙi, wanda babu takura a cikinsa, babu ƙuntatawa. Wa inna ma yassarahu rabbul alamin, kaɗai ubangijin duniya Allah maɗaukin sarki ubangijin talikai shine wanda ya sauƙaƙa wannan addinin. Sannan kuma warafa'a an atba'ihil haraj, ya ɗauke kunci daga mabiyan wannan addinin musulunci. Ba abin da ya kai musulunci sauƙi da kuma sauƙaƙawa wanda suke cikinsa. Saboda haka shi yasa aka kawo wannan hadisi da kuma sauran abubuwan da suka zo a cikin musulunci. Idan ka bibiya za ga Allah maɗaukin sarki yana ɗora bayansa abin da za su iya ne. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora rai abin da ba za ta iya ba face wus'aha, abin da wannan ran za ta iya aikatawa. Idan ka ga rai ya ƙi aikata wannan al'amari, to son zuciya ce daga wannan rai ɗin, da kuma sharri na shaiɗan, da kuma rinjayar da shaiɗan ya yi wa wannan rai. Amma asaliyan wannan rai ɗin Allah ya ɗora shi ne akan fitararsa, akan abin da rai ɗin zai iya aikatawa. Ƙala sai ce inna dina yusrun, hakika addini mai sauƙi ne. A cikin wannan hadisin da aka ce yusrun, ana nufin hazihi sifatun liddini kulli, wannan sifa ce ta addini baki ɗayansa. A dunkule aka ba da siffar addini cewa shi addinin nan da aka ce inna dina yusrun, hakika addini, ai addini kulluhu kenan, addini baki ɗayansa mai sauƙi ne. Faddinu kulluhu yusrun.
Wa qad arafna fi ma sabaqa anna ad-din yatanawalu al-aqida. Yace haƙiƙa mun sani a cikin abin da ya gabata addinin Musulunci yana ɗaukar ma'anar aƙida. Sannan wa yatanawalu al-ibadati, yana ɗaukar abin da ya shafi ibadu, shara'il Islam kenan a zahira, shari'o'in addinin Musulunci na zahiri, kamar misali sallah da zakka da sauransu. Wa yatanawalu maqamatu dini ar-rafi'a, sannan kuma yana ɗaukar abin da ya shafi ɓangarori ɓangarori na addini wanda suke maɗaukaka, kama ja a fi hadisi Jibril, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jibril alaihi salam, zakarar Islama wa zakarar imana wa zakarar isana. A cikin hadisin ya ambaci abin da ya shafi Musulunci, ya ambaci imani, ya ambaci kyautatawa. Saboda haka bayan ya ce fa ma'ana akhbirni anil Islam, sai ya gaya masa, sannan akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan, duk ya bashi labarin abin da ake nufi da wannan. To kaga addinin Musulunci ya shafi ɓangaren abin da ya shafi al'aqida, shine Musulunci din gaba ɗaya. Sannan ya ambata masa abin da ya shafi imani na ɓangaren aƙida kenan, da musuluncin kansa, da kuma ihsani. Daga ƙarshe sun maƙala fi tamamihi, sai ya faɗa a cikon hadisin, a ƙarshen hadisin sai yake cewa haza Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Wannan fa Jibrilu ne ya zo muku don ya sanar da ku addininku. Faddinu yatanawalu al-aqida allati waradat fi qawlihi an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Shi addini yana ɗaukar ma'anar aƙida, shine wanda ya zo a cikin hadisin, shi hadisu Jibril ɗin wanda yake mashhur. Aƙida ita ce an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. To kaga wannan ya shafi al'amarin aƙida, zuciya, abin da ya shafi imani da sallamawa, ka sallama da ƙaddarar da Allah ya ɗora maka, mai kyau ko mara kyau. Sannan wai tanawalu aidan al'ibada wa ma'ana wa shara'i zahira al-mabniya alal khamsi. Yace sannan addini yana ɗaukar ibada da shari'a ko shari'o'i wanda suke zahiri, wanda aka gina su ɗin nan akan al'amura guda biyar, kamar yadda ya zo a cikin hadisin faɗin manzo Allah sallallahu da yake cewa an tashhada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimus sala wa tu'tiyaz zaka wa tasumu Ramadan wa tahujju Baitullahi alharam. Kaga wannan su ne rukunan Musulunci, rukunan abin da ya shafi na Musulunci kenan. Akwai rukunan imani, wannan daban. Wannan rukunan Musulunci, cewa an gina wannan Musulunci akan wannan abubuwa guda biyar: ka shaida da Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ka bauta masa shi kaɗai. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne. Ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka azumci watan Ramadan, ka ziyarci ɗakin Allah. To sai ce fa hazihi min dinillahi azza wa jalla, wannan yana daga cikin addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan wa aidan adabu dinil jamila wa akhlaquhu alhamida, yana daga cikin ladabai na addinin Musulunci wanda suke kyawawa masu kyau, sannan da kuma ɗabi'unsa wannan Musuluncin wanda suke hamida, abun godiya. Fa kulluha yusrun, al-aqidatu yusrun, wal ibadatu yusrun, wal akhlaqu yusrun, wa laysa fi dini anatun wala mashaqqatun, la fi aqaidihi wala fi ibadatihi wala fi akhlaqihi wa adabihi. Yake cewa baki ɗayansa shi addini sauƙi ne, aƙidunsa sauƙi ne, ibadunsa sauƙi ne, ɗabi'unsa sauƙi ne, ba wani abin da yake a cikin addini na tsanantawa da ƙuntatawa, ba a cikin aƙidunsa ba, ba a cikin ibadunsa ba, ba a cikin ɗabi'unsa ba, ba a cikin ladabansa ba. Duk gaba ɗaya idan ka bibi wannan mai sauƙi ne. Duk wanda kaga ya tsananta yana wahala a cikin Musulunci, to lallai ya kaucewa ƙa'idar Musulunci, ya kaucewa karantarwar Musulunci. Amma asalan a cikin addinin Musulunci babu tsanantawa, babu ƙuntatawa. Ammal aqaidu fa aqaidu dini aqaidun sahiha naqiyya zakiyya tayyiba tatalaqaha alqulubu as-salima wal uqul wal ma'ana wal uqulul qawima min shirahin Wa bisadin wartiyahin wa qubulin li jamaliha wa sifatiha wa naqaiha, sannan wa muwafaqatiha lil fitr salima wal uqulul mustaqima. Yake cewa amma abin da ya shafi aqidu na musulunci, aqidu ne wanda suke ingantattu, tsaftatattu, masu tsarki, masu tsafta, wanda zukata wanda suke salima, qulubus salima, zukata wanda suke kubutattu, sannan da hankula wanda suke a tsayuwa akan hanya ingantacciya. Ma'ana mutum mai hankali, cikakken hankali, zai karɓi waɗannan aƙidu tsaftatattu na musulunci tare da yalwar ƙirjinsa da farin ciki da kuma jin daɗi. Zai karɓi waɗannan kyawawan al'amura na musulunci da sifofin da suka zo a cikin wannan addinin musulunci da kuma tsaftar abin da ya shafi wannan addini. Saboda me? Wa muwafaqatiha lil fitr salima, saboda wannan zukatan sun dace da fitra wacce take kubutacciya, ma'ana fitra wacce take mai kyau, fitratan lahi allati fataran nasu alaiha, wanda fitra Allah ita ce wacce Allah madaukin sarki ya ɗabi'antar da mutane a kanta. La tabdila li khalqillah. Kowa fitrarsa shine ana haifarsa akan musulunci, akan aƙida ingantacciya, akan aƙida tsaftatacciya. Haka ake haifar kowa, sai dai daga bayan ya zo musulunci a canja masa wannan aƙida tasa wacce take ta asali. Sannan wal aqalul mustaqima, da hankali wanda yake miƙaƙƙe, to lalle zai karɓi waɗannan abubuwa na musulunci. Bikilafil aqaidil kasida wal ara'il munahila, sai ce da kuma saɓanin wanda yake saɓanin aƙidu wanda suke lalatattu da ra'ayyuka wanda suke marasa kyau, to sai ya zamto su ba su karɓi wannan abin da yake na musulunci ba. Fa inna da'awatan nasi ila itiqadiha hiya fil haqiqati da'awatun liddiqi wal haraj wal anati wal mashakka, li'annaha tusadimu fitran nas wa tusadimu uqulahum. Yake cewa domin haƙiƙa kiran mutane zuwa aƙidunsu, aƙidun da suke saɓanin na musulunci, to a cikin haƙiƙa wannan kira ne zuwa ga abin da yake na ƙunci da tsanani da kuma abin da yake abu mai wahala. Saboda me? Saboda wannan aƙidu da ake kiran mutane zuwa gare su wanda suke ba na musulunci ba, suna tunkuɗe wa mutane aƙidarsu ta asali, sannan suna tunkuɗe wa mutane, suna canja musu hankalinsu na asali wanda aka san su da shi. Wa ammal ibadatu, sai ce fa ibadatu hadha dini ibadatun sahalatun muyassaratun. Yace amma aqidu wannan, amma ibadun da suke a cikin wannan addini, ibadu ne wanda suke masu sauƙi, wanda aka sauƙaƙe wa ma'abota wannan musulunci din. Wal ibadatu mabniyatun ala khams, su kuma ibadu an gina su akan abubuwa guda biyar, kamar yadda ya zo a cikin hadisi: buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah, zuwa ƙarshen hadisin kamar yadda muka karanta shi. An gina musuluncin baki ɗayansa akan abubuwa guda biyar ne. Wannan rukunan musuluncin sun ƙunshi abubuwa guda biyar. Sai ya ce alhadisu mabniyatun ala khams. Hadisin da ya kawo sai ya ce an gina akan abubuwa guda biyar. Na farko, ash-shahadatani, shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wannan ash-shahadatani wa hiya asasul islam, su ne ginshiƙan addinin musulunci, domin da su ake shiga addinin musulunci. Wa hiya kalimatani wadihatani, fahuma iklasun lil ma'budi wa mutaba'atun lirrasuli sallallahu alaihi wa sallam. Yace waɗannan kalmomi guda biyu kalmomi ne da suke a fili, sannan kalmomi ne da suke nuna tsarkake ibada ga wanda kake bautawa Za ka tsarkake ibadarka, ka takaita ibadarka ga Allah maɗaukin sarki shi kaɗai. Sannan wa mutaba'atul lirrasuli, da biyayya da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. To kaga shine kana nuna ka tsarkake ibadarka, ka takaita ibadarka ga Allah shi kaɗai. Sannan za ka yi biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan wassalatu faridatun fil yawmi wal laila kamsa marrat. Sannan rukuni na gaba sai ce ita sallah farilla ce a cikin rana da dare, tun daga safiya har zuwa dare za ka yi su so biyar, a zahar, la'asar, magrib, isha da asuba, kowace da lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To za ka yi sallah so biyar da adadin raka'o'in kowace sallah. Akwai mai huɗu, akwai mai uku, akwai mai biyu. Sai ce tuzakkil abda wa tutimmu dinahu wa taqwi silatuhu, ma'ana wa taqwi silatahu billahi tabaraka wa ta'ala, wa biha takirru ainahu wa tatma'innu nafsahu wa yanshiru sadrahu. Yace ita wannan salloli guda biyar suna tsarkake bawa daga dukkan zunubai, wanda hadisai sun tabbata mun karanta a baya. Idan kai alula ana wanki zunubanka wanda ka taba da hannunka, ka kalla da idonka, ka furta da bakinka. Wannan sallolin gaba ɗaya, lokacin da za ka yi alula, wanke zunubanka ake yi. To sai aka ce wannan salloli suna tsarkake bawa, suna cika masa addininsa, suna ƙarfafa alaƙarsa da Ubangiji, wacce take ganawa da Ubangiji yake yi ita wannan sallah. Inna minal musalli yunaji rabbahu, domin mai sallah fa yana ganawa da ubangijinsa ne lokacin da yake cikin sallah, tabaraka ta'ala. Sannan da ita wannan sallah ɗin idanuwansa za su yi sanyi, sannan ya samu nutsuwar ransa da zuciya, nutsuwar zuciya da yalwar ƙirji, musamman a ranar kiyama, har ma a duniya ɗin idan kai sallah kakan samu nishaɗi da jin daɗi da farin ciki, cewa fa ka sauke wata ibada wacce take wajibi a kanka, za ka ci lallai ka yi farin ciki. Kamar yanda azumi kansa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, inna ma'ana lisa'imi farhatani, shi mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Na farko aka ce farhun inda fitrihi, sannan wa farhun yawmal qiyama, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yana da farin ciki lokacin buɗe bakinsa, shi mai azumi in ya buɗe baki ya ci abinci zai ji farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Sannan kuma da farin cikin da zai samu lokacin da zai haɗu da ubangijinsa, inda liqa'ihi li rabbih, lokacin da zai haɗu da ubangijinsa zai yi farin ciki da ladan da zai samu da wannan azumin da ya gabata a rayuwarsa. To a nan ma aka ce sallah kakan samu nutsuwa, kamar yadda a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ɗabi'arsa ce. Idan wani al'amari ya taso na baƙin ciki da damuwa da tashin hankali, sai ya ce arihina ya Bilal, arihina ya Bilal, ka je ka hutar da mu da ita ya Bilal, kirawo sallah, kirawo sallah, mu je mu yi sallah, mu samu hutu, mu samu nutsuwa. Dalilin yin sallah duk wancan abun sai ya tafi. To sallah nutsuwa ce, sallah farin ciki take sa bawa, musamman ga wanda yake da kubutaccen imani, ga wanda yake mai imani, ba ga wanda yake akwai rashin lafiya a cikin zuciyarsa da munafunci ba. Aka ce su daga cikin sifofin munafukai, wa iza qamu ila salati qamu kusala yara'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. Idan za su tashi zuwa ga sallah suna tashi cikin kasala, suna masu riya ga mutane, ba sa ambaton Allah sai ɗan kaɗan. Can kuma aka ce wa inna halaka kabiratun illa alal khashi'in. Hakika al'amarin sallah al'amari ne mai girma, sai dai ga masu kushu'i ba ta musu nauyi, ba sa jin komai wajen yin sallah sai nutsuwa da farin ciki da jin daɗi in sallah lokacin ta ya zo. Amma wanda yake a saɓanin wanda suke masu kushu'i, saɓanin wanda suke masu imani, to sai ga sallah tana musu wahala, suna ganin kamar takura ce. Ya za a ce za a yi sallah, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, suna yi ne dai akan dole. Kaga babu cikakken imani kenan. To shi yasa ana ake nuna cewa sallah kanta takan sa bawa ya samu nutsuwa da yalwar ƙirji. Wa zakatu la tajibu ala kulli ahadin. Bangare na gaba na uku kenan, ya ce ita zakka ba ta wajaba akan kowanne ɗaya daga cikin mutane. Wa inna ma tajibu ala man Malakan nisab kaɗai tana wajaba ne akan wanda ya mallaki nisabi na zakka ɗin, wanda kuɗinsa ya kai nisabi ko dukiyarsa ta kai nisabi, ɓangarorin da ake dai zakka a cikinsu. Wahala ala malihi alhaul fa innahu yuzakki wa hiya ala ismiha zakatun, ma'ana tazkiyatun wa tunakki malihi wa yubaraku lahu fihi. Yace sannan bayan ya mallaki nisabin zakka, to shekara za ta zagayo akan wannan dukiyar tasa. Idan dai ba dukiya ba zakka ce wacce take ta amfanin gona ba, wannan aka ce wa atu haqqahu yawma hasadi, ku ba da haƙƙin amfanin gona ranar da kuka yi girbi, ita ce wannan kaɗai ake fitarwa ranar. Amma ta dukiya ko ta kuɗi, sai abin ya zagayo, shekara guda ta zagayo akan wannan dukiya bayan ta kai nisabi ɗin. To a wannan lokaci sai ya zakka. Aka kirawo ta da cewa zakatun, ma'ana tazkiya, tsarkakewa, tana tsarkake, tana tsaftace dukiya ita zakka. Sannan ana sanya albarka a cikin dukiya dalilin yin zakka, domin ya zo cewa ma na ƙasat sadaqatun min mal. Ita sadaka ta zakka da kuma sadaka ta yau da kullum ba ta tawaye dukiya, ba ta ƙarar da dukiya, ba ta sa dukiya ta samu naƙasu da tawaya, sai dai ta haɓaka ta. In ka ba da zakka, sai Allah ya sa albarka a cikin dukiyar, ya ƙara haɓaka dukiyar, sannan dukiyar ta ci gaba. Idan ka ba da sadaka, ka yi taimako, ka tallafa wa bayan Allah, to sai Allah ya sanya albarka cikin dukiyar, dukiyar ta sake haɓakuwa da kuma albarka. Duk abin da zai zo na cikin wannan dukiya sai ga yana yin albarka, ba yawan ba, albarka ɗin. Ya zamto duk abin da Allah ya sanya albarka a cikinsa, duk ƙarancinsa sai ga yana isa dalilin albarka Allah. Saboda haka sai yake cewa kama sayati fil hadisi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zai zo a cikin hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi cewa ita sadaka ba ta tawaye dukiya. Na gaba, na huɗu kenan, sai ya ce wa amma siyamu fa innahu la tajibu illa fi sanati maratan wahida fi shahr Ramadan. Wannan fa duk sauƙi ne fa na musulunci yake ta zaƙulowa, yake ta zaƙulowa. Bayan na farko ya magana akan ashahadatani, wanda su ne ginshikin addinin. Ka shaida da Allah da manzo Allah, me abun wahala akan wannan? Ka shaida da harshenka, ka kudirce a zuciyarka, abu ne mai sauƙi, musamman ga wanda Allah ya yassarewa. Na biyu sai ya ce to sallolin farilla so biyar kawai za ka yi tun daga safe har zuwa dare, kuma akwai interval kowace sallah. Ba wai sallah za ka yi ta yi bayani guda, a'a, kowace sallah za a ce akwai lokacinta na musamman da adadin rako'inta. Raka'a huɗu ta asuba za a ce to tun da safiya ce ka tashi ba ƙarfi sosai, za ka buɗe sallah da raka'a biyu, sai ka yi raka'a biyu da safe, ba za ka sake ba sai an yi wasu awanni masu tsawo a tsakanin asuba ɗin da azahar. Za ka je ka yi ta shagulgulanka, ka nemi kuɗinka, ka yi waye, duk an baka ba kai sallah. Sai aka ce to bayan rana ta zo, to za ka koma kuma ka bauta Ubangijinka. Mataki lokaci na biyu kenan, za ka yi raka'a huɗu na ma sai a sake baka interval wanda za ka je ka ɗan huta, kai harkokinka, sai a ce ka dawo kuma kai sallar la'asar. Daga nan ma za a sake baka lokaci, sai a ce ka zo kai a magarif, sannan daga baya sai ka zo kai isha'i. To tsakanin isha da asuba nan ma akwai lokaci mai tsawo, aka ce ka kwanta ka huta. Duk wannan wahalhalun da ka sha tun daga safiya har zuwa dare, an ce ka kwanta ka huta. Wannan ba sauƙi ne na musulunci ba? To sai ya nuna cewa salloli guda biyar kawai za ka yi, maimakon da guda 50 ne. Aka sauƙaƙa wa bayan Allah, aka ce ka yi sau biyar. Sannan ya zo magana akan zakka, aka ce ita zakka ba wajibi ce akan kowa ba, ba a wajabta kowa ba, sai ga wanda dukiyarsa ta kai nisabi yanda ake fitar da zakka ɗin, kuma dukiyar ta kai shekara guda ta zagayo a kanta, to sai ya zakka. Kuma wannan zakkar, abin da yasa ya ce a bayar, Allah maɗaukin sarki ya fallanta ta, na farko hikima shine takan sa dukiyar ta samu tsarki, ta sanya albarka a cikin dukiyar, ta haɓaka dukiyar, sannan kuma zai zamto sauƙaƙa wa wanda kake rayuwa cikinsu ne, ‘yan uwanka talakawa mabukata, aka ce su zaka ba, ba wani zaka ba ba, ‘yan uwanka zaka ɗauka ka ba, Domin ka faranta musu, ka sanya ƙauna a cikin zuciyarsu, za su ƙaunace ka, za su girmama ka, za su mutunta ka dalilin taimaka musu. Duk wannan sauƙi ne na musulunci. Sannan sai ya ce aka zo akan azumi. Shi kuma azumi aka ce ba a wajabta shi a cikin shekara marata ba ce maratan wahida, so ɗaya kawai a cikin shekara aka ce ku yi azumi na wata ɗaya, wata 12 aka ce duk ku yi ta cin abinci. Sai a wata ɗaya aka ce to ku saurara da cin abinci, ku yi azumi fi shahar Ramadan kenan, a watan Ramadan. Duk wannan sauƙi ne na musulunci. Wa huwa fihi min al manafi' wal fawaid wa kamalat ma la hasara lahu wala ad. Yace a cikin azumi akwai abubuwan da suke masu amfani da fa'idoji da abin da yake na kamala, wanda ba za su iya ƙirguwa ba, ba za su iya ƙididdiguwa ba, ba su da adadi. Wanda hatta saboda mahimmancin azumin, Allah maɗaukin sarki da kansa yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi. Azumi fa nawa ne, ni zan sa kanka da shi. Allah kaɗai ya san ladan mai azumi. Saboda haka, saboda mahimmancinsa, kuma aka ce an wajabta shi akan wanda suke a musulmai. Shi ma sai aka ce to idan mutum ba zai iya azumi ba, an masa sauƙi, lokacin da bai da lafiya sai ya ƙididdiga kwanakin da bai da lafiya ɗin. Wa kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Da ƙarshe aka ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Wanda yake mara lafiya a cikin ku sai ya lissafa kwanakin da yake wannan rashin lafiya da cuta ɗin, sai ya rama daga baya in ya samu sauƙi. Sai aka koma akan wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ga wanda ba za su iya yin azumi ba, sai su ciyar da miskini, wanda wala'alla rashin lafiyar tasu ba ta warkewa ba ce. Sai aka ce kawai su ciyarwa, za su ba da sa'i ɗaya, kwano ɗaya kawai na abinci, wannan kwano ɗaya kai wanda za a ciyar da mutum guda ɗaya kowace rana. To shine abin da za su bayar a madadin wannan azumi. Ga wanda kuma suke maraba, wanda suke tsofaffi masu rauni, su ma aka ce su yi ciyarwa idan ba za su iya azumi ba. Kaga da sai a ce an wajabta ko za ka mutu sai ka yi azumi. To amma sai aka ce a'a, saboda sauƙin musulunci, idan ba za ka iya wannan ba an baka madadinsa, idan ba za ka iya wannan ba an baka madadinsa. To kaga dai in dai ka binciki musulunci gaba ɗayansa sauƙi ne. To shi yasa ake magana akan azumi nan ma. Na biyar daga cikin rukunan musulunci shine wal hajju, aikin hajji. La yajibu fil umri kullihi illa maratan wahida. Aikin hajji baya wajaba a cikin rayuwar mutum baki ɗayanta, a ce rayuwarka dole koyaushe duk shekara sai ka je aikin hajji, face su ɗaya a rayuwa idan kai aikin hajji shine na wajibi. Duk sauran da zaka yi na nafila ne. Wa aidan laysa ala kulli ahadin, kuma ba kowa yake wajaba a kansa ba aikin hajji, sai dai inna ma alal mustati', tana wajaba, aikin hajji yana wajaba ne akan wanda ya sami iko, saboda Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah madaukin sarki abin da yake ya wajabta wa mutane shine su ziyarci ɗakin Allah ga wanda ya samu tafarki, wanda ya sami ikon zuwa. Liman istata'a ilaihi sabila, kaga sai aka ce liman istata'a ilaihi sabila, wanda ya sami iko, ya sami ikon da zai samu na lafiya, da ikon kuɗin da zai samu, da guzurin da zai samu ya kai shi zuwa ga wannan gari, shine abin hawa da zai samu a kai shi zuwa wannan gari da zai sauke wannan farilla, sannan da guzurin da zai amfani da shi in ya je, da wanda zai bawa iyalinsa, da kuma mai hanya akwai tsaro, akwai security da zai je ya gabatar da aikin hajjin sai ya dawo lafiya. Idan babu, to wannan al'amari ya sauka. To kaga shine man istata'a ilaihi sabila. Shi ma kaga ashe ba akan kowa yake zamtowa wajibi ba, sai ga wanda ya samu iko. Idan baka da iko, daga baya ka samu iko, to je ka gabatar da wannan farilla wacce aka fallanta a gare ka ta aikin hajji. To wannan dai suna ƙara nuna mana abin da yake na sauƙin musulunci, wanda a cikin musulunci ɗin nan babu ƙuntatawa, babu tsanantawa. To akwai ƙarukan bayani wanda a karatu na gaba za mu sake ji da wannan hadisi wanda yake ƙara nuna mana sauƙin musulunci da kuma abin da yake rashin tsanantawa a cikin addinin musulunci. To duk wanda zaka ga cewa yana nuna cewa yana ƙalubalanta, yana challenging musulunci, Cewa fa addini ne na takura, addini ne na tsanantawa, to lalle maƙiyin addinin Musulunci ne, ko kuma ya zamto ya jahilci asalin addinin Musulunci, to sai ga yana ƙalubalanta wannan addinin Musulunci. Waɗannan rukunai da makaranta guda biyar, idan ka bi su a hankali a hankali, ka je ka nutsu, baki ɗayansu za ga amfanin yana komawa ne zuwa ga ma'abocin wannan abubuwa. Na farko, waɗannan da aka ce shahadatu ala ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kaga waɗannan abubuwa guda biyu amfanin su zai koma zuwa gare ka ne. Saboda me? Sai ka yi imani da Allah da manzon Allah zai zamto an karɓi addinin naka. Ka yi imani da Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu amfanin ibada. Duk ibadar da zaka gabatar idan babu imani lalatacciya ce, ba za a karɓe ta ba. Sannan kuma a cikin biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu ake samun sauƙi ɗin da fahimta addini. Sannan ita sallah kanta, idan ka bibiyi sallah kanta da aka ce ka yi a biyar, ma'ana sau biyar a rana, za ga amfaninta yana da yawa, ba zai lissafu ba. Daga cikin amfanin sallah, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hakika sallah tana hana alfasha da munkari. Me ake nufi da alfasha da munkari? Shine za ta hana ka abin da yake abubuwa marasa kyau, za ta tsarkake maka zuciyarka, za ta wanke ka. Kamar yadda mun ji hadisai wanda aka ce sallar kanta za ta wanke ka daga zunubanka wanda ka gabatar tsakanin kowace sallah da tsakanin kowace sallah. Wannan amfanin ba kanka ya koma ba? To kaga muhimmancin sallah kenan. Amfanin zai koma zuwa gare ka da abin da zaka samu. Sannan takan ƙara wa bawa, ta cika masa addininsa, domin idan babu sallah babu addini. Sannan tana ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin bawa da ubangijinsa. Innal musalli yunaji rabba, mai sallah yana gana da ubangijinsa ne. Lokacin da ka shiga sallah, ka shiga direct kana ganawa da Ubangijinka. To shi yasa sai aka ce kan wani ya zo ya shiga tsakaninka da Ubangijinka. In kana sallah zai wuce ta gabanka, kai masa ishara kai ya wuce. In ya ƙi, ka mai da shi, saboda me? Zai gifta maka ganawar da kake da Ubangijinka. Sai aka ce ka sa sutura inda ake giftawa. Inda ba a giftawa, to shine za ka yi sallah ɗin ka tabbatar da cewa akwai sutura a gabanka. Idan wani ya zo zai shiga ta cikin suturar, ga sutura ka sa amma ta ciki zai bi ya tsallaka ma, aka ce ka mai da shi. In ya ƙi, ka yaƙe shi, ma'ana ka mai da shi da ƙarfi. Domin me? Yana so ya gifta maka ganawarka da Ubangijinka. Sannan ita zakka kanta, idan ka bibiye ta, wacce aka wajabta akan mutane, wasu daga cikin mutane, yana zamtowa amfaninta yana sa dukiya ta yi tsarki, ta tsarkaka, ta haɓaka, ta sa a sa albarka a ciki, dukiyar ta sake yawa. Sannan a tausasawa bayan Allah wanda suke mabukata. Kaga dai wannan shi ma dai amfanin zai koma zuwa gare ka. Idan ka tausasa wanda suke maƙotanka da mabukata, za su ƙara ganin girmanka, za su mutunta ka, za su ƙaunace ka, al'umma za ta zauna lafiya. Kaga dai da amfani ya koma kan. Haka ita ma, haka shi ma azumi ana yin sa ne a shekara sau ɗaya, wanda daga cikin fawaid na azumi an ce yana ƙara lafiya. Sumu tasihhu, duk da hadisin malamai suna cewa yana da rauni, da aka yi wani hadisi da yake cewa si amana sumu tasihhu, ku yi azumi za ku samu lafiya. Ala ayi hal, ko da hadisi yana da rauni, a bisa abin da yake tajriba yau da kullum an tabbatar da haka cewa yawan azumi, yawan rage cin abinci yana sa mutum ya samu lafiya. Yawaita cin abincin shi yake sa sai ga larura kaza, larura kaza, larura kaza. To amma kana takaita cin abinci wasu ranaku kana azumi, to da wannan rage cin abincin sai ga ka samu lafiya. To yana daga cikin fa'ida azumi samun lafiya, da kuma me akan samu fawaid da samun aljanna. Akwai ƙofa ta musamman ga masu azumi za su samu a ranar kiyama. Kaga dai nan ma amfanin zai koma kanka. Haka ita ma, haka shi ma aikin hajji da aka ce a yi shi so ɗaya a shekara, shi ma dai kaga amfaninsa idan ka bibiyi hadisai za ga cewa wanda ya je ya yi aikin hajji, man hajja walam yarfus walam yafsuk, sai ya ce raja'a ka yaumi walatatuhu ummu. Manzo Allah sallallahu yake cewa wanda ya aikin hajji bai yi abin da yake na batsa ba, sannan bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. An wanke shi daga zunubi, an wanke shi, an tsaftace shi. To kaga wannan me shi ma dai amfani ya koma kanka.
To idan ka bibi addinin Musulunci, addini ne mai sauƙi, babu takura, babu tsanantawa, babu ta'addanci. Addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya. Addinin Musulunci addini ne wanda yake kiran mabiyansa da wanda suke cikinsa a zauna lafiya, da kuma me abin da yake na ɗabi'u wanda suke masu kyau. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika manzan Allah sallallahu kana kan ɗabi'u wanda suke masu kyau. Wa yake koya ɗabi'u? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bibiyi rayuwarsa da abin da yake rayuwar da ya gabatar, za ga yana koya mutane ɗabi'u na karamci, ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u masu tsafta. To sai ga an zauna lafiya. Muna fata Allah madaukin sarki, Allah ka fahimtar da mu, Allah ka ba mu ilimi mai amfani wanda za mu yi aiki da shi. Allah madaukin sarki ka tsaftace, ka tsarkake halayenmu da ɗabi'unmu, ka ji kan waɗanda suka mutu, ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka tashe mu a cikin musulunci da imani, ka sanya makomanmu ta zamto aljanna baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki, sharruka da musiba da abubuwa da suke fitintunu na zamani, na yau daban na gobe daban, Allah maɗaukin sarki ka kare mu. Allah ka kare mana mutuncinmu da imaninmu, ka kare mana abin da yake na addininmu, wanda yake sharruka da abubuwa marasa kyau, Allah ka kare, Allah ka.